Gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin mai girma Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto, PhD, FCNA. Muradu tara da suka hada da samar da ilimi, bunƙasa kiwon lafiya, haɗi da samar da tsaro da haɓaka noma. Duk a cikin muradu tara akwai samar da ruwan sha tare da ƙarfafa matasa, kulawa da lamuran addini, samar da 'yancin ƙananan hukumomi da bunƙasa tattalin arziki. Muradu tara na kawo muku sahihan bayanai, ayyuka a ƙasa da kuma nasarorin da ke sauya rayuwar jama'a a faɗin jihar Sokoto. Ku kalla, ku gani kuma ku shaida yadda ake gina Sokoto mai cike da ci gaba, walwala da wadata. Ku kasance tare da Muradu tara a kowace ranar Litinin daga ƙarfe 10 zuwa 10:30 na dare a Alu TV Nigeria. Kana a maimaita shirin a ranar Alhamis daga ƙarfe 7 zuwa 7:30 na dare. Kada ku bari a baku labari. Muradu tara, muradun jama'a, ayyukan gwamnati, ci gaban jihar Sokoto. Wannan shirin gwamnatin jihar Sokoto ce ta ɗauki nauyin shi a duk mako. Alu TV Nigeria, muryar ci gaba, madubin al'umma.
UNICEF Sokoto, Kebbi and Zamfara governments review media development programs. Sokoto State government reaffirms commitment to digital innovation and private sector partnership. Hello and welcome to the nightly news. It is Wednesday, the 1st of July 2026, equivalent to 16th of Muharram 1448 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. We apologize for the 15 minutes delay to our broadcast.
Thank you for staying with us. My name is Rahma Haruna Birniwa. The former Deputy Governor of Sokoto State, Barrister Mukhtar Shehu Shagari, has flagged off the construction of the 7.5 kilometer Dange Wababe Pajaldu Road in Dange Shuni Local Government Area. The project, which was initiated during the Wamakko-led administration, was abandoned by successive government, is designed to unlock the economic potential of several communities in the area. Our Government House correspondent, Nasir Abubakar Kiri, reports.
The project, awarded at a cost of 5.6 billion naira, is being executed through a partnership between the Sokoto State Government and the Rural Access and Agricultural Marketing Project (RAAMP), with support from the federal government and the World Bank. Performing the groundbreaking ceremony, former Deputy Governor of Sokoto State, Barrister Mukhtar Shehu Shagari, commended Governor Ahmad Aliyu for prioritizing infrastructural development.
Quality, professionalism, and timely completion should remain the guiding principles throughout the execution of this project. I also appeal to the people of the benefiting communities to cooperate fully with the contractor and provide enabling environment needed for the smooth execution of the project.
Speaking at the event, Governor Ahmad Aliyu described the road as a strategic investment that will improve access to market, reduce transportation costs, connect rural communities, and boost agricultural and economic activities. The governor appreciated the federal government, the World Bank and RAAMP for supporting the project and urged the contractor to ensure quality work and timely completion. He also called on benefiting communities to protect the project.
Since our coming on board, we have attached greater importance to issue of infrastructure, especially roads projects. From our inception to date, we have constructed and commissioned so many township and rural roads in our attempt to boost socio-economic well-being of our people, especially of the grassroots.
Also speaking, the representative of the Sultan of Sokoto and Sa'in Kilgori, Alhaji Jabi Kilgori, urged residents to cooperate with the contractor for the successful execution of the project. Earlier, the special advisor on rural roads, Malami Muhammad Galadanci, outlined the administration's rural road projects and future plans. The ceremony featured the symbolic laying of the foundation stone by the Governor Ahmad Aliyu, supported by chief guest and former Deputy Governor Barrister Mukhtar Shehu Shagari. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
The two-day UNICEF media review meeting continued with presentations, discussions and deliberations involving UNICEF officials and government representatives from Sokoto, Kebbi and Zamfara State. Our correspondent, Aisha Abdullahi Aminu, attended the engagement and now reports.
The meeting aimed at strengthening collaboration between UNICEF and the governments of Sokoto, Kebbi and Zamfara states, focused on reviewing ongoing interventions and developing sustainable strategies to improve the well-being of children and women in the years ahead. Speaking during the session, the UNICEF Chief of Field Office Sokoto, Mr. Michael Juma, stressed that the success of any program depends on effective coordination at both the national and state levels through a multi-sectoral approach.
So it's also very important for us to review the SDG indicators cutting across health, education, water and sanitation, social protection, child protection, SBC, and how far we've gone in terms of achievements, what are the critical gaps, and how those gaps could be incorporated into state priorities for consideration and inclusion into the new CPD.
He explained that the meeting would provide an opportunity to identify the key enablers needed to accelerate progress and achieve greater impact for children and women.
According to him, the outcomes of the engagement will also inform the development of UNICEF's 2028-2023 program. The meeting featured presentations and interactive discussions on priority areas requiring greater attention, with participants outlining sectoral work plans and implementation strategies.
It is positioned at the extreme northwest corner of the country, as we know geographically, and they share contiguous border, forming a distinct, cohesive geographical block alongside neighboring Niger Republic. They seem to be homogeneous in their socio-cultural, economic, and belief pattern.
Participants, including UNICEF representatives, facilitators, and government officials, also engaged in extensive deliberations and group work on interventions aimed at promoting sustainable development and improving the well-being of communities. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
Now, Northwest University Sokoto has initiated strategic academic partnerships with the Global North London Business School and the University of East London, United Kingdom, to strengthen academic standards and expand international collaboration. The development was disclosed in a statement issued by the university's Director of Communications, Public Affairs and Protocol, Abdallah El Kurebi. The statement said the proposed partnership with the Global North London Business School is aimed at delivering internationally recognized academic programs, promoting research collaboration, and creating sponsorship opportunities for outstanding students. It added that the collaboration will also facilitate curriculum development, faculty and student exchanges, and professional training. The Vice Chancellor, Professor Mukhtar Umar Banza, described the initiative as a major step toward enhancing the university's global competitiveness and academic excellence. The statement further disclosed that the university is also advancing a separate partnership with the University of East London in the area of computer science and ICT to promote joint research, capacity building, and knowledge exchange. And in case you are joining us now, don't forget you are watching Alu TV Live News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also view us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. Now back to the news. The Sokoto State Government has reaffirmed its commitment to strengthening partnerships with private organizations to promote innovation, digital entrepreneurship, and the growth of the informal sector. The Commissioner for Innovation and Digital Economy, Bashar Umar Kobo, stated this during a courtesy visit to the newly established Mazmir Media Studio in Sokoto. Bashar Sudangi has more.
The commissioner, accompanied by the permanent secretary, directors and heads of unit from the ministry, toured the newly established media facility as part of effort to encourage private investment and strengthening collaboration with the organization. Speaking during the visit, Bashar Umar Kobo said the visit demonstrated the commitment of the Governor Ahmad Aliyu-led administration to support the informal sector as a catalyst for the state socio-economic development. He stated that the government remains committed to promoting digital innovation, entrepreneurship and the growth of small and medium-sized enterprises.
Can guarantee you the Ahmed Aliyu-led administration has good intentions in improving the informal sector and, you know, businesses like this.
The commissioner also commended the proprietor of the Mazmir Media Studio, Alaramma Nuruddin Abdullahi Modibbon Sakkwato, for his foresight in establishing the organization, describing it as a significant contribution to the development of the state.
My call to the management of this studio is for them to utilize the opportunity that they've got And also people who are similar to them, they should inculcate from what they have done so that we can work together to improve the Nigerian economy collectively.
Also speaking, the permanent secretary of the ministry, Dr. Nasir Dania, stressed the need for stronger collaboration between the studio and other media organizations across the state to achieve their shared objectives. In his response, the proprietor of the studio, Alaramma Nuruddin Abdullahi Modibbun Sakkwato, appreciated the commissioner and his delegation for the visit and assured them that all the recommendations made during the visit will be implemented promptly. In an interview with journalists, the general manager of the studio, Muhammad Bello Usman, said the organization was established to promote and preserve the teachings of the Holy Quran in the state and beyond. He also expressed organization's readiness to partner with the government agencies, Islamic institutions, and relevant stakeholders for the overall benefit of society.
We are going to work together to transform Mizmar into the leading media institution, into the leading Quranic media institution in northern Nigeria and beyond. And we are confident that with the relevant support from and guidance from the Ministry for Innovation and Digital Economy, this our vision is within our reach.
Bashar Sudangi, reporting for Alu TV News.
Now, the Sokoto State Agency for NGOs and Donor Coordination has been described as a key institution responsible for coordinating, monitoring and evaluating the activities of development partners operating across the state. The assertion was made during a one-day high-level stakeholders meeting aimed at strengthening coordination and collaboration between development partners and relevant government institutions in Sokoto State. Ibrahim Ahmad Aikin Allah reports.
The one-day high-level stakeholders meeting was organized by the Sokoto State Agency for NGOs and Donor Coordination in collaboration with the Ministry of Budget and Economic Planning, with support from the INGO Forum. Speaking during the workshop, the Executive Secretary of the Agency for NGOs and Donor Coordination, Aminu Faruk Sarkin Rima, explained that the workshop was organized to strengthen collaboration, improve coordination and enhance synergy between the government, non-governmental organizations and donor agencies operating across the state.
You can testify to the fact that a lot of partners are working in the state, complementing the effort, the good effort of our executive governor, who has been doing very, very well. But we need to coordinate and ensure that we avoid duplication of effort. We also allow for leverage of our resources. I also see how we can make sure that every intervention goes to the right place and no community is left in this good effort they are doing.
Also speaking, the Deputy Director, Northwest Region of the Nigerian Network of NGOs, Musa Baba, said the workshop, which brought together a wide range of development partners, will help address the issue of project duplication.
So based on the success stories from other states, I think it is important for Sokoto also to have that and key into its own programming and then prioritize it. Because once you have a well-coordinated approach, you will succeed in whatever you are doing.
He added that the knowledge and experiences shared during the workshop will contribute significantly to the socio-economic development of the state. During the workshop, special advisors, permanent secretaries, executive secretaries of government agencies, and representatives of development partners shared their perspectives and experiences on achieving the three key objectives of the meeting, which participants described as the first of its kind in Sokoto State. The meeting was attended by permanent secretaries from the Ministries of Health, Basic and Secondary Education, and their parastatals, as well as representatives of other relevant ministries, departments, agencies, and key development partners. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
Well, thank you, Ibrahim. And that is it for news tonight. But before we leave you, let's take a quick look at tonight's top stories again. Topping our recap, the UNICEF Sokoto, Kebbi, and Zamfara governments reviewed media development programs. Also tonight, The Sokoto State government reaffirmed commitment to digital innovation and private sector partnerships. And from the newsroom, that is your update. I am Rahma Haruna Birniwa with the team led by the news editor Bashar Abubakar. Thank you for spending your evening with us. Have a pleasant night.
Hukumar UNICEF da gwamnatin wato gwamnonin jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara sun gudanar da bitar shirye-shiryen ci gaba na tsakiyar shekara. Gwamnatin jihar Sokoto ta sake jaddada aniyarta ta ƙarfafa kirkire-kirkire na fasahar zamani da haɗin gwiwa da kamfanoni masu zama da kawunansu. To jama'a, assalamu alaikum, barka da kasancewa da labaran Alu TV daga nan jihar Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Yau dai muna Laraba, 1 ga watan Julin shekarar 2026, wanda ya tamka da kwanaki 16 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta daga birnin Makka zuwa Madina 1448. Sunana Abubakar Toba, ɗauke da fassarar labaran.
Tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Barista Muktari Shehu Shagari, ya ƙaddamar da aikin ginin titin Dange Wababe Bajaldu mai tsawon kilomita 7.5 a ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni a jihar Sokoto. An dai fara aikin ne a lokacin gwamnatin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, sai dai gwamnatocin da suka biyo baya, wato sai dai gwamnatin ta biyo baya suka wato tsayar da aikin. Ana sa ran dai aikin zai buɗe sababbin damar bunƙasa tattalin arziki da inganta harkokin kasuwanci ga al'ummomin da ke dama da ke yankunan. Wakilinmu a fadar gwamnatin jihar Sokoto, Nasir Abubakar Kiri, na ɗauke da cikon wannan rahoton.
Aikin, wanda aka bayar a kan jimillar kuɗi fiye da Naira biliyan 5.6, ana aiwatar da shi ne ta hanyar ƙawance tsakanin gwamnatin jihar Sokoto, shirin bunƙasa kadarin amfanin gona na RAM da kuma samun tallafi daga gwamnatin tarayya da Bankin Duniya. Da yake aza tubalin wannan aikin, mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Barista Muktar Shehu Shagari, ya yaba Gwamna Ahmad Aliyu akan yadda gwamnatinsa ta himmatu wurin haɓaka muhimman ayyukan morewa jin daɗin rayuwa a faɗin jihar nan. Da yake jawabi a gaban taron, Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana aikin hanyar a zaman wani zuba jari domin haɓaka kasuwanci, rage tsadar sufuri da kuma haɗa al'ummomin karkara da ma kuma inganta kadarin amfanin gona da bunƙasa tattalin arziki.
Allah cikin iko ne da yadda te da amincewa te ga ɗan Baba Alu a matsayin gwamnan jihar Sokoto, kuma insha Allah wannan aiki ɗin zan ci gaba da yi ne tare da tabbatar da cewa da iyawa Allah an kammala shi. A wannan gaba ina son in yi jan kunne ƙwarai da gaske, musamman ga mutanen da aka azama alhaki na gudanar da wannan aiki, musamman ina nuhin ɗan kwangila, injiniyoyi da kuma ita kanta sashe na raya karkara, tabbatar da cewa an yi aiki tuƙuru, an ƙara wannan aiki a cikin lokacin da an ka zayyana cewa za a ƙara wannan aiki.
Gwamna haka zalika ya ba gwamnatin tarayya, Bankin Duniya da shirin RAM akan yadda suka ba da gudunmuwa ga aikin, tare da kira ga ɗan kwangilar aikin da tabbatar da yin aiki mai inganci ma kuma kammala shi a kan lokaci. Haka zalika ya kira ga al'ummomin da suka amfana da wannan aikin da su yi ƙoƙari wurin kare shi da ma kuma ba da haɗin kai domin samun nasarar shi.
Mai girma gwamna, idan ka taho Tambuwal, garin masoyanka, garin Baba Alu, akwai hanyar da ta shekara 25 ana neman a yi ta tun lokacin soja. Hanyar nan mai tsawon tarihi ta taso da Dogon Daji, ta biyo Yagawal, ta biyo na Baguda, ta yi Tambuwal Bypass mai tsawon kilomita 23.5. Mai girma gwamna, ana ta in Allah ya yarda ban tsammanin ta ɗauki wata 2 ba zo ka buɗe ta ba.
Shi ma da yake jawabi a gaban taron, wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi kana Sa'in Kilgori, Alhaji Jabi Kilgori, ya buƙaci jama'ar yankin da su haɗa kai da 'yan kwangila da sauran masu ruwa da tsaki ga aikin domin ganin an samu nasararsa kamar da ya kamata. Tun farko da yake gabatar da nasa jawabi, mai baiwa gwamna shawara akan shimfiɗa hanyoyin karkara, Malami Muhammad Galadanci, ya zayyano wasu titunan karkara da gwamnati mai ci ta aiwatar tare da bayyana wasu da ake shirin aiwatarwa a nan gaba. Yayin bikin an aza tubalin wannan titi wanda Gwamna Ahmad Aliyu ya jagoranta tare da taimakawar babban bako a wurin bikin, Barista Muktar Shehu Shagari. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Nasir Abubakar Keri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
To nan kuma an ci gaba da gudanar da taron kwanaki 2 na bitar ayyukan ci gaba na tsakiyar shekara na hukumar UNICEF, inda jami'an hukumar wato da wakilan gwamnatocin jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara suka gabatar da rahotanni tare da tattaunawa da yin nazari kan ci gaban shirye-shiryen da aka aiwatar. Wakiliyarmu Aisha Abdullahi Aminu na ɗauke da cikon wannan rahoton.
An gudanar da taron ne domin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, da gwamnatocin jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara, inda aka yi bitar ayyukan da ake gudanarwa tare da tsara dabaru masu ɗorewa domin inganta rayuwar yara da mata a shekaru masu zuwa. Da yake jawabi a yayin taron, shugaban ofishin UNICEF na Sokoto, Mr. Michael Joma, ya jaddada cewa nasarar kowane shiri na dogara ne da ingantacciyar haɗin kai da daidaituwar aiki tsakanin matakin ƙasa ta hanyar tsarin haɗin gwiwa da fannoni daban-daban. Ya bayyana cewa taron zai ba da damar gano muhimman abubuwan da za su taimaka wajen hanzarta ci gaba da kuma ƙara tasirin shirye-shiryen da ake aiwatarwa domin amfanin yara da mata. A cewarsa, sakamakon wannan zaman tattaunawar zai kuma zama ginshiƙi wajen tsara sabon shirin ayyukan hukumar na shekarar 2028 zuwa 2032. Taron ya ƙunshi gabatar da muhimman bayanai da tattaunawa kan fannoni da ke buƙatar ƙarin kulawa, inda mahalartan suka gabatar da tsare-tsaren ayyuka da dabarun aiwatarwa na ɓangarorinsu. Haka kuma, wakilan hukumar UNICEF masu jagorantar zaman da jami'an gwamnati sun gudanar da tattaunawa sosai akan hanyoyin inganta ayyukan ci gaba mai ɗorewa da bunƙasa walwalar al'umma. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
Jami'ar Northwest da ke jihar Sokoto ta fara kulla haɗin gwiwar ilimi da Global North London Business School da kuma Jami'ar University of East London ta ƙasar Birtaniya domin ƙarfafa ingancin ilimi da faɗaɗa haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa. Wannan dai na ƙunshi a cikin wata sanarwa da wato daraktan yaɗa labarai, hulɗa da jama'a da tsare-tsare na jami'ar, Abdullahi El Kurebe, ya fitar. Sanarwar ta ce haɗin gwiwar dai da ake shirin yi da Global North London Business School zai mayar da hankali ainun wajen gudanar da shirye-shiryen karatu masu inganci da ake amincewa da su a duniya, bunƙasa binciken ilimi da samar da damar tallafin karatu ga fitattun ɗalibai. Ta ƙara cewa haɗin gwiwar zai kuma wato zai kuma taimaka wajen bunƙasa manhajojin karatu, musayar malamai da ɗalibai tare da horas da ƙwararru. Mataimakin shugaban jami'ar, Farfesa Muktar Umar Bunza, ya bayyana wannan mataki a matsayin babban ci gaba wajen ƙarfafa matsayin jami'ar a matakin duniya da inganta wato nagartar ilimi. Sanarwar ta kuma bayyana cewa jami'ar na ci gaba da ƙulla wata haɗin gwiwa ta daban da Jami'ar University of East London a fannin kimiyyar kwamfuta da fasahar sadarwa domin bunƙasa bincike na bai ɗaya, gina ƙwarewa da kuma musayar ilimi. To jama'a dai, kada ku sha'afa, kuna kasance da labaran Alu TV da ke jihar Sokoto, cibiyar Usmaniya. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta, wato Alu TV a YouTube ko kuma shafinmu na Alu TV News a Facebook. Kazalika za ku isa da manhajar mu ta Alu TV a manhajar Play Store domin kasancewa da shawarar waɗansu gabata ko kuma waɗanda muke yi kai tsaye. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Gwamnatin jihar Sokoto ta sake tabbatar da aniyarta ta ƙarfafa haɗin gwiwa da kamfanoni masu zama da kansu domin bunƙasa ƙirƙire-ƙirƙire, kasuwanci, fasahar zamani da kuma haɓaka ɓangaren tattalin arziki na yau da kullum. Kwamishinan ƙirƙire-ƙirƙire, tattalin arzikin fasahar zamani, Bashar Umaru Kwabo, shi ne dai ya bayyana hakan yayin wata ziyarar ban girma da ya kai a sabon Mazmar Media Studio da ke jihar Sokoto. Wakilinmu Bashir Zudangi na ɗauke da wannan rahoton.
Kwamishinan, wanda yake samun rakiya daga babban sakataren ma'aikatar, daraktoci da ma shugabannin sassa daban-daban na ma'aikatar, sun kai ziyara a sabuwar kafar da aka buɗe a nan jihar Sokoto domin ƙara ƙarfafa alaƙa. Da yake jawabi a lokacin ziyarar, Bashar Umaru Kwabo ya bayyana cewar ita dai wannan ziyarar wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ke yi wurin tallafawa hukumomi masu zaman kansu da zummar haɓaka tattalin arzikin jihar nan. Ya bayyana cewar gwamnatin jihar Sokoto a tsaye take ƙaumun wurin ƙara haɓaka kimiyyar zamani da kuma kasuwanci da haɓaka ƙanana da matsakaita 'yan kasuwa a faɗin jihar nan.
Ta zama shaida akan kyakkyawar anniya da gwamnatin jihar Sokoto take da wajen ba su cikakkiyar kulawa. Ina ji babu shakka duk wanda ya ga yau irin yadda muka to a wannan bagire yana da yaƙini akan cewa akwai kyakkyawan niyya wajen bunƙasa abin da ya shafi wannan sha'ani.
Kwamishina kazalika ya yaba wa hangen nesa na wanda ya kafa wannan kafar, Alaramma Nuruddin Abdullahi Modibbin Sakkwato, inda ya bayyana ta a matsayin wata gagarumar gudunmuwa da za ta samar da ci gaba a faɗin jihar nan. Shi ma lokacin da yake jawabi, babban sakataren ma'aikatar Dr. Nasir Daniya ya jaddada muhimmancin da ke akwai da ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin ita wannan kafar da sauran kafafen watsa labarai a faɗin jihar Sokoto domin samun nasarar abin da aka sa a gaba. A lokacin da yake mayar da jawabi, mu'assashin kafar nan ta Mazmir Media, Alarama Nuruddin Abdullahi Modibbin Sakkwato, ya gode ma kwamishinan da ayarinsa bisa ga wannan ziyarar, inda ya ba su tabbacin cewar za su yi amfani da dukkanin shawarwarin da aka bayar domin samun nasara. A zantawarsa da manema labarai, babban manajan kafar nan ta Mazmir Media, Muhammad Bello Usman, ya bayyana cewar ita dai wannan kafar an fito da ita ne da zumar ƙara haɓaka karatun Alkur'ani a faɗin jihar Sokoto da ma sauran yankuna masu makwabtaka. Haka zalika ya bayar da tabbacin cewar ita dai wannan kafar ta Mazmir Media a shirye take da ta yi haɗaka da dukkanin hukumomin gwamnati, cibiyoyin addinin Islama da sauran masu ruwa da tsaki domin samar da ci gaba a cikin al'umma.
Kuma wannan ziyarar ta kwamishina yana daga cikin haɗin gwiwa da za mu yi da sauran irin waɗannan hukumomi domin tabbatar da mun samu nasara ta tafiyar da wannan studio.
Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Sudangi, labarun Alu TV.
To madalla, a nan kuma bayyana hukumar kula da ƙungiyoyin sa kai da daidaita tallafin masu ba da agaji jihar Sokoto a matsayin muhimmiyar hukuma da ke da alhakin daidaitawa, saka ido da kuma tantance ayyukan abokan hulɗar ci gaba da ke gudanar, wato da ke gudanar da ayyukansu a faɗin jihar nan. An dai bayyana hakan ne a yayin wani taron kwana ɗaya na manyan masu ruwa da tsaki da aka shirya domin ƙarfafa daidaituwa da haɗin gwiwa tsakanin abokan hulɗar ci gaba da hukumomin gwamnati masu ruwa da tsaki a jihar Sokoto. Ibrahim Ahmad Aikin Allah na ɗauke da cikon wannan rahoton.
An shirya wannan taro na kwana guda na manyan masu ruwa da tsaki ne ta hannun hukumar kula da ƙungiyoyin sa kai da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, daidaita ayyukan masu ba da tallafi da kuma daidaita ayyukan masu ba da tallafi ta jihar Sokoto, tare da haɗin gwiwar ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki, tare da goyon bayan dandalin ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa, wato INGO Forum. Da yake jawabi a yayin taron bitar, babban sakataren hukumar kula da ƙungiyoyin sa kai da daidaita ayyukan masu ba da tallafi, Aminu Faruk Sarkin Rima, ya bayyana cewa an shirya taron ne domin ƙarfafa haɗin gwiwa, inganta daidaitawa da bunƙasa aiki tare tsakanin gwamnati, ƙungiyoyin sa kai da kuma hukumomin ba da tallafi da ke gudanar da ayyukansu a faɗin jihar.
Mu ƙarfafa yanda za a inganta wayannan tallafi da ƙungiyoyin sa kai na duniya da kuma na ƙasa suke bayarwa ga wannan gwamnati ta tamu. Kowa san irin ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi ta kowane haufi. To amma da yake su wayannan ƙungiyoyin sun zo ne domin su tallafa muna ta kowane gefe, to ya kama mu kuma a matsayin mu na gwamnati da jami'an gwamnati, kuma wannan agency namu da mai girma gwamna ya ɗora mana nauyin ganin cewa mun kula da abubuwan da suke yi, ya zama wajibi mu kawo su, mu haɗa su da jami'an gwamnati domin ganin yadda za mu ƙarfafa yadda za a tsara wannan tallafin ya ta inda ya kamata ya tafi.
Shi ma da yake nasa jawabin, mataimakin darakta mai kula da shiyar arewa maso yamma na cibiyar haɗa kan ƙungiyoyin sa kai ta Najeriya, wato Nigerian Network of NGOs, Musa Baba, ya ce taron, wanda ya haɗa abokan hulɗa daban-daban na ci gaba, zai taimaka wajen magance matsalar maimaita ayyukan ci gaba a wuri ɗaya. Ya ƙara da cewa ilimi da ƙwarewar da aka yi musaya a yayin taron za su ba da gudunmawa sosai wajen bunƙasa tattalin arziki da ci gaban al'umma a jihar Sokoto.
Makasudin wannan taro shine saboda mu ga cewa gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun zo sun kasance yawwa tsintsiya maɗaurinki ɗaya, kuma suna aiki tare, abubuwan da ya dace a yi, a yi shi.
A yayin taron bitar, mashawarta na musamman, manyan sakatarori, Sakatarorin zartarwa na hukumomin gwamnati da wakilan abokan hulɗa sun gabatar da ra'ayoyinsu da gogewarsu kan yadda za a cimma muhimman manufofi uku na taron, wanda mahalarta suka bayyana a matsayin irinsa na farko da aka gudanar a jihar. Taron ya samu halartar manyan sakatarori daga ma'aikatar lafiya, ma'aikatar ilimi bai ɗaya da hukumomin da ke ƙarƙashin su, tare da wakilan sauran ma'aikatu, sassa da hukumomin gwamnati da kuma manyan abokan hulɗa na ci gaba.
Muna haɗaka da ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda ba na gwamnati ba, wanda ke ayyuka cikin jihar Sokoto ko ina. To waɗanda suna aiki wasu wurare ma'aikatan ne da dama, amma saboda rashin fahimtar juna sai kowa na aiki ne bai san ba a san ma abin da suke yi ba, gwamnati ba ta san abin da suke yi ba. To akan haka nan muka kira shi muka wani kiran wannan meeting ne saboda mu kira su, su gane mu, mu san su, su san mu, mu san inda suke ayyukan su duka, kuma mu haɗa musu lokaci zuwa lokaci za mu taimu diddiba ayyukan su don mu ga cewa abubuwa ya dace da abin da jama'a ka buƙata da kuma abin da sun ka to da manuhoyi, kada su zan sun to da abin da za su yi daban kuma abin da suka aikata daban.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To an gaida Ibrahim Ahmad Aikin Allah, wanda da kuma rahoton sani labaran namu na lokaci suka zo ƙarshe, sai dai kamar sallama da ku ga tushen muhimman kanunsu. Da farko dai kun cewa hukumar UNICEF da gwamnatocin jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara sun gudanar da bitar shirye-shiryen ci gaba na tsakiyar shekara. Kazalika kun cewa gwamnatin jihar Sokoto ta sake jaddada aniyarta ta ƙarfafa kirkire-kirkire na fasahar zamani da haɗin gwiwa da kamfanoni masu zama da kansu. Duka-duka labaran kin a wannan lokaci, a madadin da suka taimaka labaran suka zo muku, musamman ma wanda ya martata labaran a cikin harshen Turanci da kuma tsara su, Bashar Abubakar, ni Abubakar Abubakar Toba da na fassara na karanto nake cewa na barku lafiya.